Sun samu kayi uku cikin biyar.
Italiya Cewa tsawon shekaru 30 a wannan da wasu Ƙananan hukumomi su gudanar da zaman taron manema labarai wanda a cikinsa suka fitar da sanarwa na nuna goyon bayan su zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman.
Balle ma ta biyar ɗin ga ta.
Mashawartan sun bayyana cewa dai bayan nazari da kuma yin kira zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar da su yi amanna da kuma yin biyayya zuwa ga wannan majalisa ta CNSP. Zaman taron da ya samu halartar shugaban wato mashawarta, musamman ma ƙungiyar tasu ta wato ƙasa, Abdurra'ufu Dodo. Abokan aiki musu halarci wannan zaman, ga ƙarin bayani da suka ji mata bakin ɗaya daga cikin mahalarta wannan taron.
Da décentralisation wani kware-kwariyar gicin gishin kai ne wanda gwamnati ta sakar ma ƙananan hukumomi domin ƙarfafa haɗin kan 'yan ƙasa da yaƙi da talauci da zaburar da tattalin arziki da kuma kusanto talaka da ma'ikwanta. Aikin ƙananan hukumomi shine tahiyar da harkoki na yau da kullum da samar ma talaka sauƙi game da buƙatun shi wanda ba sai ya je wajen gwamnati ba. Saboda haka, dangance da sanarwa ta Majalisar Ƙoli ta Ceton Ƙasa a ranar 28 ga watan Juye shekara ta 2023, sanarwa wadda ta soke constitution ta 25 ga watan Nuwambar na 2010, wadda kuma ta aiho majalisa ta ƙoli ta ceton ƙasa. Dangance da ƙuduri na doka na 2023 aya ta 1 ta ranar 28 ga watan Juye na 2023 wadda ta tsara riƙon ƙwarya, aya ce mai ƙarfin constitution. Dangance da message radio na lamba 719 na ministan cikin gida wanda ya ce duk ilahirin merori da shugabannin majalisa na jihohi da shugabannin majalisa na manyan garuruwa da su tafiyar da ayyukansu na kullum da kullum. Dangance da jawabin shugaban ƙasa, shugaban majalisar ƙoli ta ceton ƙasa na ranar 19 ga watan Ut na 2029. Dangance da duka wa'innan hujjojin da na zana ne, mu wakilan ƙananan hukumomi na jihohi da manyan birane da ƙanana na Nijar gaba ɗaya muka amince da wannan sabuwar tahiya wadda za ta ƙarfafa decentralization, kuma bugu da ƙari za ta ba wakilai na ƙananan hukumomi damar ci gaba da ayyukansu wanda suka rataya a wuyansu. Muna amfani da wannan dama domin mu jinjina ma mahukunta dangance da wannan zurfin tunani da suka yi domin kwancin hankalin ƙasa. Muna kawo goyon baya 100% ga aikin da ƙungiya da majalisa ta ceton ƙasa za ta yi niyyar yi. Muna shirye mu kawo gudunmuwa a zaman taro na ƙasa wanda za a shirya domin ci gaban al'umma ba tare da wata maganar siyasa ba ko ta wani ɓangare. Muna tir da Allah wadai da wannan haramtaccen takunkumi na karya tattalin arzikin ƙasa wanda ƙungiyar UEMOA da CEDEAO suka ƙaƙaba ma jamhuriyar Nijar. Muna kira da babban murya da su hamzarta maza maza su cire ma Nijar wannan takunkumin. Muna baƙin cikin ganin yadda waɗansu shugabanni suke zaƙewa ganin ko ta wani hali sai an ƙuntata ma talakawan Nijar. Muna kiransu da su kiyaye. Kar su mance irin abubuwa na alheri, irin abubuwa na arziki, irin na abubuwa na zamantakewa wanda suka haɗa al'ummominmu. Ita wannan magana fa magana ce ta Nijar, ta 'yan ƙasa. Kada a mana katsalanda, musamman ma wato waɗansu ƙasashe manya wanda suke laɓewa bayan waɗansu ƙungiyoyi domin su fake da guzuma don su halbi karsana. Kuma Muna kira ga ƙungiyar CEDEAO da ƙungiyar UEMOA maza-maza su cire wannan haramtaccen takunkumi daga al'ummar Nijar saboda ba kan ƙa'ida yake ba. Muna godiya ga masu hannu da shuni wanda suka yi haƙuri suka zamna suke tare da mu, kuma wanda suka tahi ma muna kiransu da su yi ƙoƙari su dawo domin mu taimaka ma talakawan Nijar. A cikin wuya kake sanin masoyinka, saboda haka muna godiya ga al'ummomi na ƙasashen makwabta wanda suka kawo ma Nijar goyon baya da ɗauki, kuma muna jinjina ma duk al'ummar Nijar maza da mata game da namijin ƙoƙarin da suke na dauriya na jimriya da suka nuna domin babu abin da ya yi 'yancinmu da mutuncinmu. Mun ɗauki wannan niyya a matsayin ƙananan hukumomi na jihohi da birane na mu ƙara himma a cikin aiki, ganin haɗa da ganin haɓaka tattalin arziki da bunƙasa shi da kuma ƙarfafa hulɗa da mu da ƙasashen masu hannu da shuni, da kuma niyyar da muke da ta ci gaba da halarta duk wani zama wanda ya shafi ƙananan hukumomi, wato a Afirka ta Yamma, a Afirka gaba ɗaya, a duk sararin duniya. A ƙarshe muna kira ga gwamnati ko muna buƙatar ta ta ci gaba da kawo ma ƙananan hukumomi wato ta fannin horo da tallahi, ta goya musu baya domin kyautata zaman al'umma. Sanin kowa ne, wato su ƙananan hukumomi wani ɓangare ne na gwamnati, saboda haka a shirye muke na mu kama ma sabbin hukumomin ƙasarmu domin mu ceci ƙasar Nijar.
Tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan jiya na Yuli da a hali yanzu majalisar keton ƙasa ta CNSP ke jagorantar wannan ƙasa ta mutu Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, a hali yanzu ƙasar Nijar na fuskantar barazana iri daban-daban, musamman ma daga ƙungiyar sai yawo na kakaba ma wannan ƙasa ta mutu Nijar takunkumai iri daban-daban. Akan haka ne mai martaba Sarkin Junju Honorable Bashir Haruna Hambali ya yi kira zuwa ga tsohon shugaban ƙasar da aka hambarar Muhammad Bazoum da ya dubi Allah, ya dubi tausayin al'umma na wannan kasa ta mutu Nijar, da ya marabus akan wannan matsayin, musamman ma wanda ya bayyana cewa dai ƙungiyar sai dai yawo na yin wannan ne domin sa. Honorable Bashir Haruna Hambali ya bayyana hakan ne yayin wani taron manema labarai da ya gudanar a yau innan.
Ga hambararren shugaban ƙasa cewa ga tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. Ga al'adar shi, shi da kanshi Bazoum yana yawaita ya ma hi kowa son Nijar. Ya hi kowa son Nijar. Yana maimaita shi wurare da yawa, kuma shi ne yanzu halin da ake ciki duniya duka ta samu na ido. Mu dibi Allah, shi ma kan shi ya dibi Allah. Shi dibi idanun talakawan ga da ya mallaka da ya milka sun sa mai ido, kuma duk duniya ta sa mai ido. To ya sa tsoron Allah da tsoron ƙasanmu gaba. Ƙasa ga da ya ce yana son ta kamar mi kuma ya fi kowa son ta. Wagga huta da ake dibin za ta taso ko da ake so a samu yaƙin da bai kamata wanda bai da wata hujja. Su Mali, Burkina da sauran ƙasashe sun ce za su shiga ma Nijar. Wayansu ƙasashe kuma su kuma Nijar ce suke so ma a kama hari. To mu kiran da muke mai shi ma Allah, shi ma Allah, shi dibi idanun waɗanga bayan Allah 'yan ƙasar Nijar da ke ga wahala yanzu. Tsada abinci, asibiti, matsalar wuta, matsalar magani bai kai sai mun dawo bisa kan matsalolin da ake cikinsu ba yanzu. Amma shi dibi kanshi, shi dibi in ya kwanta, ya dibi in yau an kaka harin Nijar, abun nan wa da wa zai rasa ran shi, kuma abun ina zai tsaya, da wa da wa zai rutsa da shi. To ya bar tarihi, ya ɗauki girman da Allah ya bashi, ya hito ƙarara ya tara 'yan jarida, ya ce musu to in ni ne zan haddasa wanga bala'i cikin ƙasar ga ta Nijar, to daga yau na tsaida. Ya kira sai da yawo, ya kira masu goyon bayan sai da yawo, ya kira waɗannan mutane da ke so da suke nuna suna son shi na a kawo a kama ƙasa hari. To Ya kirai su ya ce wannan abu in dai saboda shi ne ya daina. To wannan abu in ya yi shi, to ya bar babban tarihi ga duniya, ya bar babban tarihi ga ƙasar Nijar, zai sa ƙamna ta 'yan ƙasa zuwa gare, saboda ya nuna kishin ƙasa, ya nuna tsoron Allah, ya nuna son ƙasar gaba ɗaya. Bai kamata ba a ce mu 'yan Nijar, kuma a ce 'yan Nijar ne ke hita duniya waje suna neman masu goyon bayansu, a kama ƙasar ga fitina. Ƙari ne kai shugaban ƙasa ka sake kiransu, shugaban ƙasa Bazoum, ka sake kiransu ka ce su daina. Ba ka zakkuwa kai da kanka, akwai 'yan uwanka, akwai 'yan garinku, akwai jama'arka, akwai waɗanda da sun ka kaɗa ma ƙuri'a suna baya gare ka. To muna sake kira ga shugaban ƙasa Bazoum ya kira magoya bayan shi da ƙasar waje wanda ke cewa a zo a yaƙi Nijar. Wagga tabi'a ba tan alama kishin ƙasa ba ce, a daina. Kira na biyu, 'yan kasuwa ku ji tsoron Allah, ku ƙara jin tsoron Allah. Ya za a kasancewa a ce tiyan masara tana jika da 20 cikin Yamai, kenan buhu ya kama fiye da jika 40? Ya za a ce tiya haci tana kamawa jika 1 ga wanga lokaci? A da ji tsoron Allah. Ga a yi amfani da yanayi a cuci talaka, saboda wallahi Allah ba azzalumin sarki ba ne. Kana jin daɗi ka ci riba. Mai ran da Allah ya tasan ma, wallahi za ka koma nadama. Allah na iya watsar da arzikinka, Allah na iya kawo ma ciwon da bai da magani, duk duke ka ta ƙara ga neman lahiya. Ana unhwani ne da arziki lokacin da talaka yana cikin wani hali, a sawwaƙa talaka ya samu sauƙi ga abin gan rayuwar shi. Amma hankali bai badawa a ce buhun masara yana kuraren buhun jika 40. Hankali bai badawa a ce buhun haci ya yi jika 30. A shinkafa ta huce jika 14. A ce komi na rayuwa ya ƙara kuɗi, balle abin da ya shafi abinci. Kuma ina kira ga 'yan kasuwa su hidda zancen siyasa ga kasuwanci. Su hidda zancen siyasa ga kasuwanci. Saboda ba a jayayya da mulkin Allah. Ba a jayayya da wanda Allah ya ba lokaci, cikin lokacin mutum ba a jayayya da shi. Saboda Allah yana tare da shi. In dai ka ji tsoron talaka, ka tausaya ma talaka, to Allah zai samu arzikinka albarka, Allah zai shi tausayin ka kai ma kai da kanka.
A ranar jiya ne ƙungiyar addinin Musulunci ta Subulus Salam suka gudanar da wani zaman taro na gangami a nan Eskadiri da ke nan babban birnin Yamai. Malaman dai sun yi amfani da wannan dama domin gudanar da sallar magariba tare da al'umma na kai kokensu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da yin kunuti da ya kawo kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Mambobin ƙungiyar kuma sun nuna goyon bayan su 100% zuwa ga shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa, wato CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman. Alhaji Abubakar Bizo ya halarci wannan zaman, ga ƙarin bayani a cikin rahoton da ya haɗa muna.
Ɗaruruwan matasa maza da mata ne suka karɓi wannan kira na ƙungiyar addinin Musulunci ta Subulas Salamu wal Firqatun Najiya a ranar jiya Asabar da magariba, inda suka tattaru a Rond-Point Escadrille domin gudanar da wa'azi, addu'o'i da fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kori sojawan Faransa da suka baje kolinsu a ƙasar Nijar.
Escadrille dai wuri ne da aka sani inda Turawa, sojawan Turawa suke zama. To mun zo nan mu nuna wa cewa duniya ba mu reda da su ba yau, ba mu reda da su ba gobe. Tunda babu alheri sun kawo min a kasanmu, sai dai su kashe muna mutane, su kwashe mun arzikin da yake ƙarƙashin kasanmu. Shi yasa yau mu matasa mun hito mun ce gaskiya Allah ya wadar da halayen da Faransa ya yi a ƙasar Niger, kuma mu mun gaji da su. Shi yasa in kuke gani nan tun karhe 5 mun ta wurin ga matasa ne da sun ka taru suna nuna ma duniya mu gaskiya ba mu reda da Faransa ba, ba mu reda da Faransa su zama su kawo mun sojawa ba, ba mu reda kuma su ce ba su tahiya, tunda namu ne kasa, mu ne abin da muke so ne za a yi muna. Kenan ba su da inci su ce ba su tahiya. Kenan mu dai abin da muke so mu gaya ma duniya ba mu reda da su ba gaskiya. Wannan shine sako da muke so mu tura ma duniya, kowa ya ji da kyau. Mu matasan Nijar gaba ɗaya da kowa da kowa ma mu mun gaji da Turawa. Abubuwa da sun kai mun ya ishe mu, sun kashe mun mutane, sun kore mutane daga garurukansu, sun kashe mun sojawanmu. Alhali muna gani ba mu da iko, sai yanzu da Allah ya kawo mun mafita, mu ko muna gaggawa mu gani sun hitaki kasanmu ta Nijar mu samu mu huta.
Bayan wa'azoji da dama da aka yi, an gudanar da sallar magariba tare da addu'o'i na kunuti, waɗanda a cikinsu jama'a da dama suka yi ta karɓa da amin amin, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi waɗannan addu'o'i kuma ya dafa ma Nijar a cikin wannan kokowa da take yi na neman 'yancin kanta.
Daga nasu waje, al'umma na unguwar Yantala, musamman ma Corniche Yantala, sun gudanar da wani zaman taro na gangami a ranar yau nan. Yayin wannan taron na gangami dai, mazauna unguwar Corniche Yantala sun yi nuna goyon bayan su zuwa ga shugaban majalisar keton kasa ta CNSP kuma shugaban kasa, Janar Tchiani Abdulrahman.
Alkawalin da suka ɗauko, sun tambaye Faranshi da sojojinsu su tahi. Haka ne al'umma na Yantala Corniche yau mun taru muna tambaya, ba da wani dogon lokaci ba sojojin Faransa da ambasadar din Faransa su bar mu mu kasanmu. Kasan Niger na 'yan Niger ne, ba na an Faranshi na ba. Kasan Niger na 'yan Niger ne, ba na jajayen mutanen nan ne ba. Uku, sai da yawo mun yi Allah wadda da sai da yawo da matakan da ya ɗauka. Duk matakan da ya ɗauko mun yi Allah wadda da ita. Kuma insha Allahu wannan matakai da suka ɗauko ba ta samu sare ko ɗaya. Muna so Emmanuel Macron, president na Horanshi, ya gane da minafikin nashi da yake sawa su rarraba ƙasashen bakake ba zai ki nasara ba.
Daga nasu waje, su ma al'umma na unguwar Bobiyal da ke nan babban birnin Yamai a yau ina, musamman ma mata, sun gudanar da wani zaman taro na gangami domin nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton ƙasa. Abokan aiki mu sun halarci wannan zaman, ga abin da suka jiyo mana ta bakin su.
Mun gani abun ga na ƙasan ga tagar-tagar ya yawa. An sa ƙasa cikin wala hauli wala ƙawata. Wanga abun da sojawa sun kai, mun ji daɗin shi duka da ba ɗai 'yan ƙasa. Mun yi goyon bayan shi 100%. Yanzu kuma za mu ƙara muku, mu ce muku sai dai yawo ƙungiyar ta shugaban ƙasashe, mun yi Allah wadda tar da ita da wanga sanction ta ɗora ma ƙasanmu da ba daidai ba, da ba cikin hukumomin da ya kamata suka dace a ɗauke su ba. Muna kuma ga kira ga magabatanmu, suna da goyon bayanmu, da minahikan ga Faransiya da ta bar muna ƙasar ga a gaugauce da sojanta ta kwashe ta yi sartan da ta yi ta bar muna Nijar ɗin ga. Su bar muna ƙasar ga Nijar cikin arzikin da muke da ba mu nan cin unhwani shi, suka cin unhwani shi. Muna tambaya da gaugawa su bar ƙasar ga Nijar su koma garinsu.
Idan mun je a garin Filinge da ke cikin jihar Tilaberi, inda su ma daga nasu waje al'umma na wannan yankin sun gudanar da wani zaman taro na gangami tare da jerin gwano. Daga bisani kuma suka yi kiraye-kiraye zuwa ga majalisar keton ƙasa da ta cimma burinta, musamman ma kan aniyar ta sama gaba na kwato wannan ƙasa ta mutu a cikin halin da ta shiga. Al'ummar na wato garin Hilinge sun yi fatan alkhairi tare da gudanar da addu'o'i da Allah Ubangiji ya kawo kwanciyar hankali mai dorewa a wannan ƙasa ta ta Nijar. Abokan aikin mu da suka halarci wannan zaman sun jo mana ƙarin bayani ta baki Ilyasu Ahmed, ɗaya daga cikin wato mazauna wato garin na Hilinge.
To yanzu Allah dai ya yi walƙiya, mun ga kowa. Abinda muke so 'yan Nijar, 'yan uwanmu, 'yan Filinge da kewaye, ya kamata kamar yadda kuka ba da wannan goyon baya, ku ƙara ba da goyon baya 100%. Yau mun samu dama wadda ya kamata mu hito mu nuna murna gaba ɗaya, kuma mu ci gaba da addu'a da ƙasanmu da sojawanmu gaba ɗaya. Ubangijinmu Allah ya kama ƙasanmu kwanciyar hankali, ya kama ƙasanmu zaman lahiya. Ya kamata mu wuce abin da ya wuce baya. Mu san yanzu mun shigo sabuwar Nijar, ba irin ta fari ba. Kenan abin da duka za mu yi, mu ƙoƙarta mu zan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Saboda haɗin kai shine ke tahiya da al'umma. Sai mun haɗe kawunan mu na idan wani na da rashin lahiya za ka sani. Amma in muka zo ba garai, duk wanda wani ya shigo zai iya kumtsa mu kuma ya raba mu. Kenan ina muna umurtan mutane waɗanda suka hallara wurin nan Su ba da saƙon ƙani da tsohinmu da yannanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Jami'an kowa ya kama yi ma ƙasarmu addu'a da shugabanninmu addu'a. Allah zama da ƙasarmu lahiya, kuma Allah ya ba shugabannin ga namu sabi ikon yi ma talaka adalci, kuma Allah ya taimaka su ceto ƙasarmu da cikin wannan ƙarni da ta shiga. Saboda an yi shekaru an wahala, saboda yau kowa Nijar, ko ba a gaya ma ba ka jiya, ko ga aljihunka ko da cikinka, ko da zamantakewa na zuwa daji, yanzu gashi daji ya baya, mutane ba su iya tahiya, dukiya ba ya iya aja. To kun ga wanga duka matsala ta rashin kwanciyar hankali. Amma in akwai kwanciyar hankali, komi za a yi daidai kuma zai zama cikin nasara.
Idan mun je a jihar Maradi, inda daga nasu jiya al'umma na wato garin Urafan da ke cikin gundumar Tesawa sun gudanar da wani taro na gangami tare da jerin gwano na nuna goyon bayan su zuwa ga wato shugaban majalisar keton kasa ta CNSP, shugaban kasa kuma Janar Tchiani Abdulrahman, yayin da al'umma na wannan yankin suka gudanar da addu'o'i na fatan alkhairi ga Allah maɗaukacin sarki da ya kawo kwanciyar hankali mai ɗorewa a wannan ƙasa ta ta Nijar. Abokin aikin mu na jihar Maradi, Musa Goja, da kuma Nasiru na Kakale na ɗauke da ƙarin bayani.
Tarin al'umma ne na ƙaramar barikin Urafan suka bi sahun takwarorinsu na ƙasa a cikin wani jerin gwano na lumana da nuna goyon bayansu ga dakarun nan na ceton ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani.
Muna ba da goyon bayanmu da kudeta da aka yi ranar 26 da watan Juye na 2023. Muna ƙalubalanta matakai da 'yan kowa suka ɗora mumu na rashin imani na ba gara ba saba, ba mu yarda da shi ba. Za mu zamanto tsintsiya madar maku ɗaya, za mu yaƙi duka wani sojawa na ƙetare da za su zo su yaƙince mu a nan ƙasar mu ta Nijar. Duka ƙasar waransa da suke ƙasar mu na Nijar, sojojin su ta su ba mu guri. Mulkin mallaka da ake mumu ba mu san shi. Muna gayyata abakan Nijar wanda za su zo mu zama mu yi ma'amala daidai da daidai tsakaninmu, su ne muke zo su zo mu ƙasar Nijar. Muna nuna bakin ciki ga sojojinmu wanda aka kakkashe bisa hanyar hilin daga. Muna tura ta'aziyarmu gare su da matansu da iyalinsu da dukanmu 'yan ƙasa kuma gaba ɗaya. Muna tura gaisuwanmu ga mutanen Mali da Burkina Faso da Gine da suka kama ma sojojinmu, suka yarda da su, suka ba mu goyon baya.
Da nan tawagar ta zarce a harabar masallacin Urafan a ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Urafan, Alhaji Basiru Magaji.
Idan mun je a jihar Dosso, daga nasu waje al'umma na garin Matankari ne su masu gudanar da wani jerin gwano tare da taron gangami na nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP. Abokan aikin mu da suka halarci wannan zaman, musamman ma Ali Hashimu da Harisu Garba, sai kuma da karin bayani a cikin wannan rahoto.
A yau tun da farar safiya ne dubun dubata al'umma, maza da mata da matasa da yara ƙanƙana, suka yi taron gangami inda suka yi jerin gwano a nan garin na Matankari, tun daga wato fadar sarki suka tai har ma'aikata ta meri, inda a can ne tabarkallahu aka yi wani babban taro, inda kuma nan an yi hwatiya, baicin hwatiya kuma lalle azimin an yi wato jawabi daban-daban. To cikin jawabin da aka karanta, al'ummar Matankari gabaki ɗaya kwansu da kwalkwatarsu sun hutu, inda suka nuna horin cikinsu game da wannan al'amari da yawa kana cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma sun ce wannan abu ne wanda ya kamata ya kasance kowa ya kawo nashi ƙoƙari, ya kawo nashi goyon baya. To cikin dai sanarwar ma da suka yi, sun ce sun bi 100% irin wannan dai lalle al'amura da suke wakana zuwa ga ƙasar mu ta Nijar, musamman ma in aka duba wannan lokaci da ake buƙatar lalle taimakon kowa da kowa. Ga dai yadda sanarwar suka hudo ta, sai mu saurare su.
Al'ummar karkarar Matankari na kawo goyon baya ga sabin hukumomi kan niyyarsu ta korar duk wani mugu da munafiki da ke iya kawo cikas a ci gaban ƙasarmu. Sai mu yi godiya ga CNSP, wadda ko shakka babu za ta kawo ƙarshen kashe-kashe na sojoji da mafarar hula a ƙasarmu. Muna jinjina ma ƙasashe Mali, Burkina Faso da Gine da sauransu da sun ka tabbatar muna cewa abokin ƙwarai cikin wuya an kasan shi. Muna tur da Allah wadde Ga ƙungiyoyi CEDEAO wadda aka ce ma ECOWAS da UEMOA, ƙyan amsar shatar Faransa da ke nuhin ɗaukan mataki na ƙarhin tuwo ga ƙasarmu. To mun ce har uwar gijiyarsu ta sani inda ta yi. Allah ya taimaki Nijar, ya taimaki shugabanninta.
To a ƙarshe lalle becin wannan ita sanarwar, an samu jawabi na shugaban kwamiti wanda ke kula da tsare-tsaren wannan lalle wannan jerin gwano da aka yi a garin Matankari. Sannan sai kuma wakili na Baura shi ma inda ya zo ya ba da sakamako da kuma wato lalle jawabi na Baura. A nan kuma sun san ce sun kawo goyon bayan su ma 100% zuwa ga CNSP a nan cikin ƙasarmu ta Nijar. Daga nasu gefe malamai ba a bar su baya ba, sun yi ta karatun Alkur'ani mai tsarki, kuma daga bisani sun yi fatiya da addu'o'i domin ganin cewa Ubangiji Allah mai kwami komi ya ƙara kare ƙasar mu ta Nijar kuma ya ba mu damana mai albarka.
Har yanzu dai a jihar Dosso, musamman ma a garin Dogon Dutse, inda su ma daga nasu waje al'umma na wannan yankin suka fito kwansu da kwalkwatansu, mazansu da mata, na nuna goyon bayan su zuwa ga wato sabbin magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar tare da fatan alkhairi. Abokan aiki musu halarci wannan zaman, ga ƙarin bayani suka jo mata bakin ɗaya daga cikin su.
Yau cikon kwana 30 muke da muka iya cewa muna neman incin kanmu tabbatacce. Sanin kowa ne can da talala muke, mai kawar saki babu sakin, to ta ƙare. To yau ga mu tarshe don mu nuna goyon baya mu 100%, ko ma in ce 1000% ga waɗanga sozawa da suka son su ceto ƙasarmu daga cikin halin ƙaƙanika yi. Mu al'ummar Arewa kama kunne da jikokin aka zama da sarauniya Mangu, ba mu jin gajiya, ba mu fargaba, mu ce muna ba da goyon baya aƙidar wagga sojoji da suka ɗauka. A dalilin haka mu al'umma Arewa muna Allah wadaran makirci da zaluncin sai yawo da sauran ƙyan jani talau na ƙasanmu da a can ƙetare, waɗanda suke son a kawa muna takunkumi don a yi kaso-kaso da watan da ƙasar Nijar. Allah ba za a yarda ba. Mu ƙyan Arewa mun yi tsayin daka da haɗin kai ga waɗanga sojoji, ga shugaba Abdurrahman Tchiani, don su ceto muna ƙasarmu ta Nijar. Yannan muna ƙara godiya ga ƙasashen da ke ba mu goyon baya, cewa da Burkina da Mali da sauran ƙasashe da musulman Najeriya da ke goyon bayan mu 100%.
Mun yi murna, mun yi farin ciki. Alhamdulillah, yanzu ina ganin ƙarhi ya kai tsoro ya ɗebe. Mun san sozawa sun kai masashen duniya har kwanan jibe da gata. Ubangiji Allah shi ba su ƙarhin damtsen da sun ka shirya Nijar. Ubangiji Allah shi musu taimako. Abin da nika roƙo gare ku, sozawa, shi wanga gwamnati da ya ƙwato Nijar da cikin wuya, ya ƙwato ma Nijar hakkinta, ya ƙwato ma talaka hakkinsu. Da kullum muna kwana da fargaba. Bisa ga yau ko ga hanya muka ga dama sai mu kwance mu kwana ba mu shi kare komi. Nan ma mun yi godiya da Allah. Amma ina so abu guda gare ku, sozawa, don Allah da annabi dan mahwari, ku zan tsinciya maɗarmin ku ɗaya. Kada ku yarda ku zan wanga shi kama nan, wanga shi kama nan wa. Abu gashi ya taho da kyau, ku kama mu wanga bawa Allah riƙon ƙasawa. Mu mun yi mai goyon baya 100%.
Su ma dai daga nasu waje al'umma na yankin Yelu da ke cikin jihar Dosso ba a bar su a baya ba, inda a ranar yau innan mazansu da mata, tsofi da samari, dukkaninsu suka fito kwansu da kwalkwatansu na nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP. Abokan aiki mu da suka halarci wannan zaman, musamman ma Harisu Garba, ya jiyo mana karin bayani ta bakin ɗaya daga cikin al'umma na wannan yankin.
Kowa da ya san 26 ga watan Juli da ya wuce an yi juyin mulki ƙasar ga inda aka kifar da gwamnati jamhuriya ta bakwai. Don shi yasa mun yi murna, mun yi farin ciki da wannan abin da sun kai, muka to mu kira ku mu nuna farin cikin mu, mu kama su goyon baya.
Sannan kuma muna tabbatar musu da cewa sojojin nan muna baya gare su 100%. Don haka muna kai mu ga shugaban gwamnatin ceton ƙasa General Abdurrahman Tchiani da dukkan jama'an tsaro na ƙasar Nijar. Sannan muna son duk 'yan Nijar masu kishin ƙasar ga a taya su da roƙon Allah. Allah shi ba su ƙwarin gwiwa na jagoran ƙasar ga. Sannan kuma ba mu yarda ba da duk wani barazana da ake kawowa za a ce a kai ma Nijar hari. Ba mu yarda ba da dukkan sojojin ƙasashen waje da suka cikin ƙasar Nijar. Ba mu yarda ba da zaman ƙasar Faransa a cikin ƙasar Nijar. Ba mu yarda ba da duk dokokin da hukuncin da sai dawo ta ɗauka, ba mu yarda ba. Muna kira ga dukkan ƙungiyoyi na farar hula da ƙungiyoyin ƙwadago da ƙungiyoyin mata da ƙungiyoyin matasa. Kullum a ci gaba da ba da goyon baya ga sojoji. Yara wa kuke so? Mutane muke so. Duk manya wa kuke so? Mutane muke so.
To madalla masu kalamu da sauraron mu gaba ɗaya, labaran namu kenan, sai kun gobe idan Allah mai kowa mai komi ya so ya yarda Hajiya Zula Hagambo za ta zo ɗauke da su bi labarai full. Amma a hali yanzu a madadin wato editan mu na sashen harsukan mu na gida Alhaji Abubakar Bizo da ya tsara wannan shirin musamman ma da tare da taimakon Baro Arzika, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu da Bagi nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Tele Niger. Nan daga nan akwai labaran ku na sashen Zabarmanci tare da Hajiya Marema Abdu. Assalamu alaikum.
Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s'abonner domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.